Kasan ba inda ba a rasa jahili, wasu ma daga gabacin duniya ne, ba ma bakar fata ba ne, amma za ka je ya je yana cewa Muhammadu ka bani kaza, shekara kaza ina ta roƙo ban samu ba. Wato yana roƙon Annabi Muhammad ya bashi. Allah ka tsare mana imani. Ai babu mai baka sai Allah, babu wanda za ka roƙa a baka sai Allah. Kuma duk mutumin da ya ce ma kana iya roƙon Annabi, wallahi yana wahal da kai ne, aikin banza ne. Alƙur'ani bai taɓa nuna mana Annabi zai biya mana buƙata ba. Alƙur'ani abin da ya tabbatar shine Allah ya gaya ma Annabi, ka gaya musu la amliku lakum naf'an wala darra, ban mallaki amfani gare ku ba, mallaki cutarwa gare ku ba. Kai ba ma mu ba, shi kansa ma Annabi bai mallaki amfani ma ransa ba bare cutarwa. Iyakan aikin Annabi Muhammad shine isar da saƙon Allah. Kuma babu shakka duniya ta shaida manzon Allah ya isar mafi kamalar isarwa, saboda Annabi ya samu shaidar da wani annabi bai taɓa samu ba. Annabi Muhammad shine annabin da farkon wahayi Allah ya masa alkawarin aljanna. Tun ma bai isar da saƙon ba, Allah ya ce ai lahirar ka za ta yi kyau. Tun Annabi bai isar da saƙon ba ma Allah ya ce an riga an maka kyakkyawan tanadi a kiyama. To banda Annabi babu wanda ya samu wannan. To don haka yasa mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu. Kada ka ɗauki hakkin Allah ka ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyakar abin da manzon Allah ya faɗa mana shi za mu yi. Ba mu iya sanin komai na Allah sai wanda shi Annabi ya karantar da mu. Abin da manzon Allah ya faɗa shi ne amar sallama, amar salati. Allah ka samu iya daurewa mu yi. To wannan shine shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafin At-Tawassul. At-Tawassul, mutanen da ke roƙon Annabi ya musu. Sai ya nuna cewar hayatuhu ba'da wafatihi, rayuwar Annabi bayan ya rasu, mukhalafa li hayatihi qabla al-wafati. Wannan rayuwar ta bambanta da yanda yayi kafin ya rasu. Rayuwar da Annabi yake ciki a yanzu ba irin rayuwar da Annabi yake da ita ba ne kafin rasuwar shi. Zalika me dalili? Annal hayatal barzakhiyya gaibun min al-ghuyubi. Rayuwar duniya rayuwar zahiri ne. Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Ilimin duniya na zahiri ne, amma rayuwar barzakhu fa gaibun min al-ghuyubi, rayuwa ne na gaibu. Saboda haka babu wanda zai gaya maka sai dai Allah kawai, rayuwar barzakhu. To amma kuma da yake Allah ya kira kowanne da suna alhayatu, kaga inda suke da kamanni kenan, a ce rayuwar duniya, rayuwar barzakhu, rayuwar lahira, amma kuma ba ɗaya ba ne. Inda kawai suka yi kamanni shine kalmar rayuwa.